Sai Umar ɗan Khattab sai tambaye shi wace aya ce, sai ce: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam." Umar ɗan Khattab sai yake cewa, ni wallahi na rantse da Allah, na san wace rana ce aka saukar da wannan aya, kuma sai dai mu ba haka annabi bai karanta. Mu ba za mu yi biki a ranar ba, ba rana ce ta biki ba, rana ce ta ibada. Da yake cewa a Arafa aka saukar wa manzon Allah Arafa. Ashe idan mun lura za mu gane cewa wannan ranar cike da falaloli da darajoji, ranar Arafa. Ba shi rantsuwa da Allah da yake da ya yi ta har sau biyu a cikin Alƙur'ani, kuma a cikin ta aka saukar da ayar da take nuna cewa daga nan wajen babu sauran sababbin hukunce, babu umarni, babu wani hani, duk an gama, addini ya cika. Wannan cewa daga wannan aya ba da aya ba, an saukar sai babu sauran umarni ku yi ko ku bari. Wannan ke. Sai da tuna Aisha, Allah kara mata yadda, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wata rana daga cikin ranakun shekara da Allah tabaraka ta'ala yake yanta bayi masu tarin yawan gaske kamar yadda yake yanta bayansa. Allah ya sa mu da ciki. Ku duba ‘yanci da aka yi ta ba mutane ranar Ramadan, duk daren Ramadan. Don gaba ɗaya kai haɗa kai totalin ‘yancin da aka ba wa mutane a Ramadan, ba su kai mutanen da za a ‘yanta ba. Ibn Rajab al-Hanbali yake cewa wannan ‘yancin Allah zai ‘yanta waɗanda suke Arafat, kuma zai ‘yanta waɗanda suke cikin garuruwa. Wato ba wai waɗanda suke haji kawai za a biyo ba, za a yi wannan gatar ba. Gaba ɗaya musulmi ne. Amma wani musulmi za mu ji ya sahabbai suke yi don su samu wannan gafara? Don saboda mu kiyaye, mu ma mu yi abu Allah ya. An fahimci wannan, amma dai mu gane shi wannan rana ce mai tarin albarka, mai falalar gaske, daidai ke gaba ɗaya mu za a gafarta mana shi, an yafe mana, an shigar da mu aljanna. Addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya karanta da mu rana ce ta addu'o'i. Muna iya yin kowace addu'a, mu nemi falalar Allah, mu nemi gafara, mu nemi ɗaukaka, ci gaba a wuraren ayyukanmu, mu nemi kaza, duk abubuwan da muke so. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cikin hadisi, Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya kara masa yadda, yake cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a da ta fi kowace alkhairi, addu'a da aka yi ta a ranar. Ashe duk wata buƙata da za ka nema tsawon shekara, to kar ka manta ka neme ta a wannan, domin wannan rana ita ce ranar da aka fi karɓar kowace addu'a. Manzo Allah ce mafi alkhairin da ni da annabawan da suka gabace ni muke yi na addu'a shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu. Za ka ce, ai ba ji wannan addu'a ta haɗa komai, alkhairin duniya da alkhairin, domin kalma ce ta tauhidi. Tana ƙara tabbatar da, tana ƙara inganta, tana ƙara jaddada imanin da Allah. Kuma ka yarda cewa Allah shine mai gafarta zunubai, ba wani ba. Ka yarda cewa Allah shi kaɗai za ka bauta wa. To ashe kun ga wannan addu'a tana da cikin muhimmanci. Ya tabbata cikin Sahih Bukhari, Muslim, Allah yake cewa wanda yake yin wannan addu'a kullum sau 100, ranar kiyama babu wanda zai zo da lada mai yawa kamar shi, sai dai wanda ya adadin abin da ya yi ko sama da haka.
Ce ba ranar Arafa kawai ke wannan addu'a. Kullum bayan sallar subahi za ka iya gaida la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ala kulli shay'in qadir. Idan kai 100, za a baka ladar da babu wanda zai zo da yawan, sai dai wanda ya yi 100 kamar ka, kuma ya yi sama da kai. An fahimci wannan? Aljanna da muke nema ko? To ga ta nan a cikin hadisi, wannan hadisin Sahih Bukhari da Muslim, hadisi ne ingantacce. To kullum kana yin haka. To a yau sai manzo Allah ya ce addu'a da ta kowace alkhairi a ranar Arfa ita ce wannan. To ta janyo maka ma ladar da babu irinta a wasu kwanaki, ina kake tsammani da a ranar Arfa an ka yi ta? An fahimci wannan? Saboda haka nan jama'a, daɗewa za mu fara tunani yaushe ne Arafa. Ranar Talata ce ko? To akwai aiki jama'a. Kamar yadda na faɗa farko, kan mu damu da wani yawo mu je can, mu tsaya mu yi ibada, aljanna muke nema. Dacewar Allah. Wannan huɗubar farko ke, huɗuba ta biyu kuma tana cewa yadda sahabbai da ainihin tabi'ai, shugabanninmu dai na gari, na magabata na ƙwarai, su ya suke yi ne a ranar don mu koyi su. Da farko dai Allah tabaraka ta'ala yake cewa kadhalika sakhkharaha lakum litukabbiru Allah wa bashshir al-muhsinin. Allah tabaraka ta'ala ya hore muku dabbobin yanka ɗin layya ko hadaya don ku riƙa kabbara, kuna girmama sunan Allah, saboda shiryar da ku da Allah, saboda hore muku da Allah. An fahimci wannan? Shi abin da ake so, da zarar an ga watan, wannan watan Zulhijja, tun daga 1 ga wata, sai ku fara Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar. Mu ta yi da nau'ukan da muka iya na kabbar. Haka ya kamata mu riƙa yi, ba wai mai shiru ba. Kuma waɗannan kabarbarin gaba ɗayan lokutan, ba wai sai bayan sallar farilla, kamar da muka ji a mazhabobi za ce sai ayyamu tashrik kwanaki 3 bayan sallah, sai bayan sallar farilla. Da an yi a bayan la'asar ɗin rana ta uku ɗin an gama. Ko da yaushe, ko da yaushe, har bayan da sallar farilla kana yi, tsakanin sallah da sallah ma kana yi. In ka gaji ka huta. Imam Bukhari a cikin littafin Sahih Bukhari ya hikaito asarin Ibn Umar da Abu Hurairah. Sun kasance sukan shiga kasuwa, suka je kasuwa sayayya a cikin waɗannan kwanaki 10 na farkon Zulhijja, waɗannan kwanaki da muke ciki, suna yin kabbar bari. Yana so ya sai abu, amma ya shigo kasuwa don sayayya, sai ta kabbara: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, lillahi alhamd. Kana ofis ne, kana kan hanya, kana tuƙi ne, da kake, inda ka samu fursa da za ka yi shiru, maimakon ka yi shiru, to yi kabbara. Yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. An fahimci wannan? Ba shi mutum zai kwanaki ne waɗanda in sun wuce ba babu kamar su. Shikenan. Kuma malamai suke cewa ɗaga murya ake yi a bayyana da kamar wata mutum ya riƙa motsa leɓensa ba. Mafi ƙaranci ka jiyar da kanka. Mafi ƙaranci. Idan mutane suka ji kabbarar Abdullahi dan Umar da Abu Hurairah, An tuna musu. An fahimci wannan? Ke Umar ɗan Khattabi a tanti na Mina yana kabbar bayan waɗannan kwanakin shi da wanda suke gida da wanda suke aiki haji duk su ma za su, saboda duk a ƙarshe dai za mu yanka. Namu yanka ana kiransa layya, nasu ana kiransa. Kuma duk za mu yi sallar idi tare. Shi yasa abubuwa da yawa tsakanin mu da su akwai kamanceceniya. Umar ɗan Khattabi yana kabbar da yana ɗaga murya, sai ya tuna wa mutane, sai ka ji gaba ɗayan ainihin Mina ta ɗauka da ana ta yi. Ashe kana ɗaga murya ma don ka tuna wa maƙwabtanka waɗannan kwanakin kabbar bari. Kun ji abin da magabatanmu na ƙwarai suke yi. Haka ya kamata mu. Ya tabbata wasu sahabbai sukan shiga a ranar Arafa, in suna gida, kamar yadda duk wanda yake aikin hajji zai wanka ya tafi Arafa, a ta kabarbari, a ta addu'o'i. To haka ne idan mutum yana gida, sukan yi wanka, su yi sa kaya mai kyau, su shiga masallaci bayan la'asar musamman. A yi ta addu'o'i, a yi ta addu'o'i har rana ta faɗi. Kamar yadda wanda suke Arafa za su ta addu'o'i, su ta addu'o'i har rana ta faɗi. Su ba za su yi sallar magariba da isha'i a Arafa ba, za su dawo Muzdalifa. Domin tun da ba aikin hajji muke ba, muna gida ne. Ashe kamar yadda ake yi ranar Juma'a, bayan la'asar, zo masallaci da wuri, a yi addu'o'i har rana ta faɗi. Haka ya kamata mu yi ranar Arafa. Wani zai yi cewa ranar Juma'a ma ana yin wata rana mun ɗauko darasin Juma'a. Amma yanzu muna magana kan ranar. To ashe wannan yammacin Arfa yammacin addu'o'i ne. Bayan nan, hakikan azumi yakan yanta bayi 100 yammacin Arfa. Bayi 100 ba zai je ya siya guda 100 ya yanta su. Kuma yakan washe gari ranar sallah yakan soke raƙuma 100 ya sadaka. Mu za mu ce, "Wai, wannan yana da wani." Kai ma daidai gwargwadon ƙarfin ka za ka yi. Ba ranar da ake rowa ba ce. Ranar Arfa ba ranar rowa ba ce. Domin duk sadakar da kake, duk kyautar da kake a wasu kwanaki, babu sadaka ko kyautar da za ka yi na irin wacce za ka yi. Kuma lada kake so, aljanna kake so. Me yasa muke cewa ranar Juma'a ranar sadaka ce? Saboda hadisai da muka karanta, ayyukan muka karanta. Ranar Arfa ma ranar sadaka ce, ranar da kuma ake son ma ka ninninka abin da kake yi. An saye shi, an yanta shi, aka ba shi raƙumi, aka ba shi kuma dirhami 1000.
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.